Na?
Wannan ƙararrawar ce kawai na jaki na sa suna biya kuɗi. Ina jin sauran.
Oh, kare kaɗe mutum? Wanne? Yeah. Okay, hon ya ce? اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Karatunmu na Al-Lu'lu' wal Marjan na Sheikh Abdul Baqi mun ɗauko hadisi na 73. Babu badi'ul wahyi ila Rasulillah, hadisi Aisha ta Ummul mu'minin qalat, Nana Aisha take cewa awwalu ma budi bihi Rasulullahi min al-wahyi ar-ru'ya as-salihah fi an-nawm. Farko abin da aka fara Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da shi shine nagartaccen mafarki da yake gani a bacci. Fa kana la ra'a ila yara ru'yan illa ja'at mithla falaqi subhi. Manzo Allah ya kasance baya ganin abu a mafarki face wannan abin ya zo shi yadda ka san tsagewar asbahi. Tangar haka manzo Allah zai gan shi, yadda ya gan shi a bacci haka zai gan shi a ido biyu ma. Thumma hubbiba ilaihi al-khala'u. Daga nan sai Allah madaukin sarki ya sa masa san ya ga ya keɓe shi kadai, ya ga ya keɓe shi kadai, baya son zama a cikin mutane sosai. Wani sa muka ce akwai mas'ala da take kan wannan gabar. Shin wai mukhalatatin nas, da ka zauna cikin mutane ka cakuɗu da su, ka yi mu'amala da su, ka yi harkoki da su, da ka keɓance gefe ka dinga zama ba a cikin mutane ba gefe, wanne ya fi? An gane? Akwai ruwayar da ke cikin Sunan Tirmizi da hadisi na 2507, tana Ibn Majah ma hadisi na 1032. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas, mu'minin da ke cakuduwa da mutane, yake zama tare da su, yake mu'amala da su, wa yasbir ala adahum, yake haƙuri bisa cutarwa da suke masa. Dole ne idan kana mumini in ka zauna da mutane dole sai sun cutar da kai, a ɓata maka ka ɓata, a fusatar da kai ka fusatar, kowa ma yawa kowa. To manzo Allah ya ce muminin da yake cakuduwa da mutane, yake haƙuri bisa cutarwa da suke masa, a'azamu ajran, a'azamu ajran. Manzo Allah ya ce yana da lada mai girma sama da minal mu'minin alladhi la yukhalitu an-nas, sama da muminin da bai cakuduwa da mutane, bai mu'amala da mutane, wala yasbir ala adahum, bai haƙuri kan cutarwa da suke masa. Manzo Allah ya ce mai haɗuwa da mutane ya cakudu da su, su cutar da shi ya haƙura, ya daure ya jure. Manzo Allah ya ce yafi alkhairi akan wanda baya cakuduwa da mutane, baya haƙuri da cutarwa da suke masa, ya janye jikinsa. Wannan hadisi ya inganta cikin Sahih Al-Albani hadisi na 939. Shi yasa malamai suka yi saɓani game da wai al-mukhalatatu afdal am al-uzla. Wai shin ka zauna cikin, yanzu gashi a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya bar cikin mutane, mun gano nan? Gashi kuma ya ce kuma ka zauna ya fi lada. Wannan yasa sai malamai suka yi saɓani game da ayyuhum afdal, wane falala ne, ka zauna a cikin mutane ko kuma ka kaurace mutane, wanne yafi? Malamai sun yi magana guda biyu. Akwai malamai da suke ganin al'uzlatu afdal, ka kaurace wa mutane yafi, ya falala. Wanda ce magana Imam Sauri da Ibrahim ibn Adham da Dawud al-Ta'i da wasu daga cikin malamai, kuma suna da hujja cewa ka kaurace, ka daina zama a cikin mutane yafi, ka tafi can inda zaka dinga samun keɓancewa kai kadai, ka dinga al'amuranka na addini yafi. Hujjar su a nan hadisin Abi Sa'id al-Khudri yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 2780, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 1888. Abi Sa'id al-Khudri yake cewa qala rajulun, wani mutumi ya ce ayyin nasi afdalu ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, wai cikin mutane waye falala ne? A cikin mutane ya manzon Allah waye falala? Qala, annabi sai yake cewa mu'minin yujahid bi nafsihi wa malihi, duk mu'minin da yake gwagwarmaya wajen taimaka addinin Allah da dukiyarsa da ransa, wannan yafi kowa falala a duniya. Qala summa man, aka ce ya manzo Allah, to daga wannan kuma sai waye?
Qala, manzo Allah sai ya ce mutum na biyu da yafi kowa falala, rajulun mu'tazilun fi shi'abin min ash-shi'abi, mutum da ya ƙaurace, mutumin da ya je ya ƙaurace wa mutane, ya koma cikin wani kwazazzaban duwatsu, cikin abin nan kogunan duwatsu, ya abudu rabbahu, ya keɓe kanshi a cikin duwatsu, babu abin da yake sai bautar ubangijinsa, wa yada unnasa min sharrihi, ya ƙaurace, ya kauce wa mutane daga sharrinsa. Kenan ya ƙyale mutane daga sharrinsa, shi ba zai musu sharri ba, shi yasa ya koma yake rayuwa shi kadai a can dan kar mutane su riski sharrinsa. Manzo Allah ya ce bayan mai jihadi da dukiyarsa da ransa, to sai wannan mutumin shi kowa falala a wajen Allah. Wannan ita ce hujjar su Imam Sauri da su Ibrahim ibn Adham da su Ibrahim At-Ta'i, Dawud At-Ta'i. Wannan hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim daga hadisi shine hujjar su. Kaga suna da hadisi mai ƙarfi. Wanda suke ganin kuma a'a, cakuduwa da mutane yafi alkhairi, ya falala akan ka kaurace din. Wannan maganar ita ce maganar Sa'id ibn Musayyib da Imam Sha'abi da Ibn Mubarak da wasu daga cikin malamai. Hujjar su kuma shine wannan hadisin da muka karanta da yake cikin Sahih, yake cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi, wanda yayi Albani an ga tashi a cikin As-Sahiha. Manzo Allah ya ce al-mu'min alladhi yukhalidu an-nas wa yasbiru ala adahum khay afdalu ajran min alladhi la yukhalidu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Haka manzo Allah sai ya ce mu'minin da yake cakuduwa da mutane, yake haƙuri bisa cutarwa da suke masa, yafi falala, yafi lada mai girma akan wanda baya cakuduwa da mutane, bai haƙuri bisa cutarwar da suke masa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juzi na 13 shafi na 600 shafi na 63 sai yake cewa ya ɗauko magana Imam Nawawi, ita ma yake a cikin sharhin da Sahih Muslim, cewa al-mukhtar at-tafsir al-mukhalaf liman la yaghlibu ala zannihi annahu yaqa'u fi ma'siyah. Abin da yafi kamata a ɗauka, tunda duka hadisan nan sun inganta kuma kowanne manzo Allah ne ya faɗe shi, kowanne kuma annabi yayi, annabi ya kaurace, ya zauna wani lokaci baya tare da mutane, annabi kuma ya zo rayu cikin mutane. Ce to abin da yafi kamata mu ce shine, idan mutum ya zama a zato mafi rinjaye nashi ya san idan ya zauna a cikin mutane babu abin da zai dage da yi sai sabon Allah. Ka sa akwai da inda ya gan shi a cikin abokane, a cikin friends, a cikin fans, kawai za a yi tashar holiya ne. Ya tabbatar da inda yana cikin gari, yana cikin mutane, ba zai iya daina sabon Allah da yake yi ba, ba zai iya daina bin wa'annan abokane marasa kirkin ba, ya tabbatar da ba zai iya ba. Fal uzlata aula, ya bar gari ya fi mai alkhairi. Amma kuma idan ya san zai zauna da mutane, ba zai cutar da su ba, ba zai saba wa Allah sai dai zama da su ba, ba zai yi wani abu na illa ma addininsa ba, ba zai illa wani abu mutuncinsa ba a rayuwarsa ba, to kuma ya zauna a cikin mutane kuma yafi. Ko da babu komai za a samu taimakekeniya tsakaninsa da su. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Za a samu taimakekeniya tsakaninsa da su. Sannan kadai muminai su dinga taruwa a waje guda alkhairi ne, saboda suna cika ido. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bil jama'a, ku dinga zama inda akwai jama'a. Har ma manzo Allah ya ba da misali cewa inna ma ya'kulu dhi'bu min gharabil qasiya, ai ko kura ne ko kerkece kawo hari ma dabbobi, yana ƙoƙarin ya samu waye ci a gefe ita, a gefe ita kadai ita ke kaiwa hari ai. Amma wanda take cikin jama'a da tawaga ai baya yin kanta, idan yawan su zai dinga ba kuran ma tsoro. Da haka wannan yasa malamai suka ce musamman ma kuma idan mutum zai zama zai dinga Umar da kyakkyawa, ya dinga hani daga mummuna a cikin mutanen, to gwanda ya zauna yayi umarni da kyakkyawa, ya hani daga mummuna akan ya koma gefe shi kadai ta bauta. A wannan al'amru bil ma'ruf, wannan hani da munkar din yafi falala akan ibada da yake wa kan shi kadai a daji. Dole dan adam in zai zauna da mutane sai yayi haƙuri. Yasa Allah cikin suratul Araf aya ta 199 ya ce khudhil afwa, ce ka ɗauki afuwa ya kai mumini, ka zama mai afuwa, wa amur bil urfi, kayi umarni da kyakkyawa, wa arid anil jahilin, ka dinga kawar da kai daga jahilai. Da haka wannan abin idan ka zauna a cikin mutane ka same su to ka rabauta. Ka dinga zama, ka zama mai afuwa. Wallahi in ka zirke wannan ɗabi'u guda uku dan uwa, ka rabauta a rayuwarka in dai a mu'amala da mutane ne. Ka zama mai afuwa, ka zama mai umarni kyakkyawa, a cikinsa akwai hani daga mummuna kenan, sannan ka kawar da kai daga dukkan wanda zai maka jahilci. Allah ya ce ka rabauta. An gane?
Saboda duk yadda mutum yake ƙinka, inda ya zama wannan ce ɗabi'arka, to sai ya soka. Kuma wannan abin zai ɗaga darajarka a wajen Allah, zai ɗaga martabarka a wajen Allah, kuma Ubangiji zai iya baka aljanna sanadiyar wannan ma. Sannan akwai wannan hadisin, ko kula wannan hadisin cewa thumma hubbiba ilayhi al-khala', Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sa masa san keɓewa. Wa kana yakhlu bi ghari hira'in, Annabi ya kasance yana keɓe kansa a kogon da ake kogon ghari Hira, mun yi magana akan shi, yana cikin Jabalin Nur. Fa yatahannasu fihi huwa ta'abbudu, manzo Allah yakan yi bauta a cikin sa al-layali zawatil adad. Manzo Allah yana yin bauta wasu adadin dararai kididdigagguwar da muka faɗi cewa shine watan Ramadan, yake tafiya ya wata ɗaya cir a wannan kogon. Qabla an yanzi'a ila ahlihi, kafin manzo Allah ya cirati ya dawo gida wajen iyalansa. Wa tazawwad dalika, manzo Allah ya sake ɗaukan guzuri domin ƙara komawa ya ci gaba da zama a wannan kogon. Wannan yasa malamai suka ta rubuce-rubuce kan wannan uzla, zuwan da manzo Allah ya dinga yana rayuwa a cikin wannan kogon dutsen. Malamai suka ta rubuce-rubuce kai. An samu wasu daga cikin sufaye wanda suke kafa hujja da wannan, da halwar da suke yi. Sufaye za ga suna halwa ai. Za ga mutum ya kata ya ɗau ya kulle kan shi a ɗaki wata ɗaya, wata biyu, wata uku ba fitowa, sai dai a dinga miƙa masa abinci ta taga, ba zai yi magana ba. In an masa magana sai dai gyaran murya, in dai sako zai bayar sai dai rubuta, in abu ne sai dai ishara ishara. Suna kafa hujja da wannan, kuma har ma wasu su ma suna rayuwa ma suna kwatanta ma irin rayuwar manzon Allah din ma. Za su dinga tafiya sai su shiga su tafi daji, su je su nemi kogon dutse irin yadda manzon Allah ya shiga kogon dutse. Za su shiga kogon dutse su yi kwana 30 yadda manzon Allah yake yi, wasu kuma su tafi sahara wasu kwanaki ba za su dawo ba. Wai suna haka ne saboda zuciyarsu ta yi haske. Malamai suka ce wannan abin da suke yi ba yi da madogara a musulunci. Dalili a nan, a me yasa malamai suka ce bai da madogara a musulunci? Suka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wannan abin ne fa kafin a bashi annabta. Mun gane? Qablan nubuwa, kafin a bashi annabta ne. Dan haka a yin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na kafin a bashi annabta, dukkan wani abu da manzon Allah yayi kafin a bashi annabta, kafin ya zama annabi, kafin a masa wahayi ya zama annabi, shari'a Allah bai ce mu bi manzon Allah akan wayancan abubuwan ba. An ce mu bi shi ne a abin da aka ya zo masa a bayan an bashi annabta. Mu gane? Ba mun faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ababen koyi kyawawa a kafin ma ya zama annabi. Mun lissafo su a nan sati 2 da ya wuce ko? Wanda dukkan sun ka ɗauka ma zai taimake ka a rayuwarka. To amma duk abin da wannan a ɗabi'u da kyawawan halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zama annabi ma mutum ne mai kyawawan ɗabi'u. Amma abin da zai zama da sunan addini kuma, da sunan addini, to sai bayan an bashi annabta. Da yanzu lokacin da kaga mutum ya je cikin kogon ya katange kansa, yana cewa yana so ya ce wani abu yake da sunan ibada ko wani abu da zai samu lada. To shi kuma wannan bai faru ba da manzon Allah a bayan an bashi annabta, a'a, kafin a bashi annabta ne. Allah ya sa muna ganewa. Da haka a wannan lokacin Allah madaukin sarki ya ba wa manzon sallallahu alaihi wasallam annabta. A bayan an ba wa manzon Allah annabta, tun daga ran da malaika Jibril ya zo, za mu zo hadisin, malaika Jibril ya zo ya matse manzon Allah har sai da manzon Allah ya ji kamar numfashin shi zai ɗauke, ya matse shi. Ya ce masa iqra, za mu zo mu magana akan hadisin, akan gabar. Yi karatu, ya ce ni ban iya karatu ba. Ya sake matse shi, ce kai karatu, ban iya karatu ba. Tun daga wannan fitan da manzon Allah ya yi a wannan kogon, da ya fita ya tafi gida wajen Nana Khadija, bai sake dawowa ya yi irin wannan zaman da ya saba yi a da a cikin wannan kogon ba. Bai sake yi ba. Tun daga aka bashi annabta bai sake yi ba. Sannan a zaman da ya a garin Makka, shekara 13 yana garin Makka, ko da ɗaya a bayan ya zama annabi, manzo Allah bai sake kuma wannan kogon ya sake wannan zaman ba. Kuna ganewa? A bayan da ya tafi Madina, yayi hijira, yayi shekara 10 a Madina, ya zo garin Makka, ya zo Umratul Qada, ya zo ya Fathu Makka, ya zo ya aikin Hajjatul Wada. Manzo Allah bai ce bari ya je wannan kogon garu Hira din ya zama awa 1 ko minti 30 ba, bai sake yi ba. Muna ganewa kuwa?
A bayan sa Sayyidina Abubakar bai zo bai je kogon Garu Hira yayi wannan zaman ba. Kuma sannan ba a samu wani kogo a garin Madina da sahabbai tsakanin Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali ya je sun yi wannan zaman ba, ba a samu ba. Ba a samu wani ya je Sahara, ya je ya samu daji, ya yi wata da watanni a daji ba, ba a samu ba. Mun faɗi dai a hadisi a cikin Abi Dawud, manzo Allah yakan fita ya je inda waterfalls, inda ruwa yake sakkowa, kawai ya kalli ruwa har ya tafi da Nana Aisha ma, ya je ya kalli ruwa sai ya koma gida. Wannan ai ba zama yayi kwanaki a wajen ba. Wannan ya je da saboda ya ga alatillah, ya ga halittun Allah manya-manya dan ya ƙara masa imani. Akwai wadda su kuma idan suka tashi yin halwar ma, suka tashi zamantakewar ma kwana 40 suke yi. Suna girma al'amarin ma kwana 40 ɗin. Suka ce ai saboda Annabi Musa, Allah madaukin sarki, Annabi Musa ya nemi ganawa da Allah. Allah madaukin sarki sai ya sa ya azumi salasina lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. To sai aka ɗauki wannan, to tunda Allah ya sa Annabi Musa kafin ya gana da Allah an ce yayi azumin kwana 30. Nan Musa ran da zai je ganawa da Allah sai ya ji bakin shi yana dan galmi galmi haka. Bakin shi abin nan iska da ke fita daga bakin shi babu daɗin ji haka, saboda mutum ya kwana 30 yana azumi sai ya ashwaki. Da ya ashwaki saboda zai je ganawa da Allah, sai Allah ya ce a to ai kuma abin da ake buƙata na wannan abin da yake fito a bakinka, shi ake, shi Allah madaukakin sarki a wajen Allah ya kanshi ne. Shi yasa kake ganin koda mai azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan warin bakin mai azumi ya fi turaren almiski kanshi a wajen Allah. To aka ce wannan shi abin da kake ji na fitowa daga bakinka din, ai shi ake so a wajen ganawa da Allah din ma, shi ake buƙata. Dan haka sai Allah ya ce to ka ƙara kwana 10. So ake wannan abin sai ya dawo. Shi wannan abin da kai hancinka baya son ji din, to sai ya dawo. Annan Musa ya ƙara kwana 10 sannan ya je gana da Allah. Da haka malamai suka ce to shi ma wannan kwana 40 din da ake yi, shi ma wani abu ne wadda shar'u man qablana, shari'ar al'ummu da suka zo gabaninmu ne. Ita kuma shar'u man qablana, abin shari'ar da ta zo ga mutanen da kafin mu mu zo, bai zama shari'a gare mu sai idan Allah ya ba mu dama mu yi koyi da su. Kamar misali kaga wa katabna alaihim fiha, a taura ake nufi, annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni. Kaga a nan an ci a rubuta musu a taura, mu manzo Allah sai ya tabbatar da cewa a cikin addinin musulunci an nafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi. Kaga shari'ar mu ta tabbatar da shari'ar Annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan. To a wannan kwana 40 din da ake yi, Allah madaukin sarki bai ce mu yi koyi da shari'ar Annabi Musa a nan ba, da haka shar'u man qabla na yi, ba ce ko mu yi koyi da ita ba. Allah ya sa mun gane. Sannan malamai suke cewa idan ka ɗauki wannan hujjar kace zaka dinga yin kwana 40, to ai ya zaka yi da asabtu, da ranar Asabar da Allah ya ɗaura wa mutanen Musa? An gane? Yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbi la ta'atihim, da aka hana su ranar Asabar. Kaga an hana su, aka ce kasu yi su ranar Asabar kwata kwata. Ka aka su su har suke so su Allah dabara, su Allah hila, su Allah wayo. In ka ɗauki wannan kwana 40 saboda Annabi Musa ya kwana 40, kana so ka koyi da Annabi Musa, to sai ka daina yin su ma ranar Asabar. Kun gane sannan? Kai koyi kenan dai, kai koyi da kwana 40, kai koyi da ran Asabar ɗinsa. Ai ba wai kwana 40 ne kadai shari'ar Annabi Musa ba, yi ga ran Asabar ma. An gane ai. Ga abubuwa da Allah ya haramta musu ci ma, an gane na kitse da waye da waye da ke jikin dabba.
كان عيسى حيا.
Na'am?
لو كان عيسى حيا لما وسعه إلا يموت.
Eh, manzo Allah sai haka law kana Musa hayyan, manzo Allah ya taba ganin Sayyidina Umar ya ɗauko littafin At-Taura yana karantawa. Manzo Allah ya ce da a ce Annabi Musa yana ma da ransa yanzu haka, da ba abin da yake sai dai ya bi shari'a ta. Annabi Isa da zai dama da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi aiki. Da aka sa malamai suka ce wannan rukon da suke yi riko ne da wata shari'a da an riga ma an goge ta. Sannan misali abu na daga cikin abin da zai ƙara tabbatar maka wannan, in garo cikin suratul Jasiya, Allah da kanshi sai da ya raddi kan wannan mas'alar. A cikin suratul Jasiya ayar 18 zuwa ayar 19, Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Allah ya ce ya Muhammad, mun sanya ka akan wata shari'a, kai mun sanya ka, summa ja'alnaka, mun sanya ka ya Muhammad ala shari'atin, akan wata shari'a, fattabi'ha, ka bi shari'ar da aka baka. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce bi shari'ar da aka basa, kai ma kuma su ake ka bi shari'ar da aka ba wa manzon Allah.
Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Allah ce kada ka bi soyayyen zukatan wanda ba su sani ba, innahum la yughnu anka min Allah shay'a, ba za su yi amfani da kai komai gaba wajen Allah ba. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce azzalimi sashin su majibinta lamarin sashi ne, wallahu waliyul muttaqin. Allah majibincin lamarin masu kiyaye dokokinsa ne. Abinda Allah yake so shine abin da ya daura maka na shari'ar ka kai wadda manzon Allah ya baka, kai ka bi ta kamar wadda ba daura maka ba. An gane? Sannan zaka ga galibi masu yin uzla, wasu masu yin wannan ƙauracewar su je su da sunan za su yi wata da watanni a ɗaki ko a kulle ko a wani waje, zaka samu wasu su ma ba mutanen ƙwarai ba ne. Wani kuma daga nan shedan yakan samu wata dama da su. Shedan zai samu wata dama a kansu. Idan mutum ya je katange kan shi yayi kwana 30, kwana 40, 50, 60, kawai sai wani shedan ya zo masa. Sai ba shi wasu abubuwa, sai ba shi wasu ibadu, sai ba shi wasu kaza. Allah ya sa muna ganewa. Daga nan kuma shi kenan ya halaka, sai ya fito ya halakar da mutane. To sannan malamai suka ce babu laifi idan mutum ya ga zaman shi a cikin mutane zai iya lalata masa addini, zai lalata masa tarbiyya, mutanen garin gaba ɗaya sun lalace, sun zama fasikai, garin gaba ɗaya ya rikice kawai, ya zama ko ina ka je sabon Allah yayi yawa. To a nan malamai suka ce babu laifi musulmi ya katange kanshi a wani waje na musamman, wadda musamman ma idan zai shagaltu da tilawar alqur'ani mai girma, shagaltu da littafin ilimi, karanta ilimi, ya shagaltu da bautar Allah, ya shagaltu da wasu abubuwa wadda shari'a ta tsara masa, ba abin da zai kirkiro sabo kuma yi wa kanshi ba. Idan ma yanzu ka ga misali duk inda kake rayuwa al'umma society ya lalace, society ya gurɓace, ba inda zaka samu waje ka samu mutanen ƙwarai wanda zaka yi mu'amala ta addini, ka yi bauta tare da su, babu, ka nema ka rasa. To a nan idan ka keɓe kanka babu laifi. Amma a hakan ma keɓe kanka ɗin ba a yadda ka yi wani abin da shari'a bata baka dama ba, ba a yadda ba. Dole za ka yi abin da shari'a ta baka dama ne, dole. Idan nafilfil za ka na yi, ka yi nafilfil da shari'a ta yadda da su. Idan karatun Qur'ani ne, wannan dama guni ba lokacin da aka ce ba za ka karanta Qur'ani ba. Misali idan sallah ne za ka yi nafila, to ya zama karkana nafila bayan sallan asubahi dan shari'a ta hana. Kada kana nafila bayan sallar asar dan shari'a ta hana. Amma duk lokuta kai nafilfi, lokacin da aka baka dama kai nafila, kai nafila, ko da kana katange. Lokacin da ba baka dama ba kuma to kai karatun Qur'ani kamar bayan asbahi da bayan la'asar. Sannan amma an yi azri an jama'atul muslimin wala yu'inu masalihum, ba a so amma musulmi ya zama ya ɗauke kanshi daga cikin musulmai, babu wannan barnar da yake tunanin za ta lalata masa addini ko alaka tsakanin shi da Allah. Bai damu da abin da zai inganta musu rayuwa ba, bai damu da abin da zai same su ba, bai zuwa ya musu ta'aziyya idan matsala ta same su, idan suna buƙatar taimakon shi baya shigowa ya taimaka musu. To wannan malamai suka ce fitansa kuma sabon Allah ne. An gane ai, kana cikin musulmai, misali kai ne hafizi a unguwar ko kai ne hafizi a ƙauyen ma gaba ɗaya, to kuma mutanen garin ba lalatattu ba ne, saboda kai kana so kai wata ibada ta musamman, sai ya zama idan baka nan babu wanda zai ja sallah, idan baka nan babu wanda zai sallar gawa, idan baka nan babu wanda zai musu karatu, idan baka nan babu wanda zai musu karatu. Yanzu fitan ka barna ka bari a baya ko kuma gyara ka kawo barna, to wannan fitan ka suka ce ba daidai ba ne. Ana so musulmi ya zauna ya yi haƙuri da cutarwar da mutane za su masa, ya kiyaye dokokin Allah, ya ƙoƙari wajen kawo gyara gwargwadon abin da zai iya. Nana Aisha take cewa thumma ja'ahu al-haq fi gar Hira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai gaskiya ta zo masa, wa huwa fi gar Hira, alhali na cikin kogon garu Hira, sai gaskiya ta zo masa. Nan ya zo riwaya summa ja'ahu al-haq a wannan riwayar da ke cikin Sahih Bukhari, amma a riwayar da ke cikin Sahih Muslim fa faji'ahu al-haq ne. Fa faji'ahu al-haq, gaskiya sai ta manzon Allah ba zata. An gane? Ba zata sai manzon Allah aka kawo masa annabta. Annawawi a cikin sharhin da Sahih Muslim yake cewa ja'ahul wahyi bagtatan fa faji'ahu al-haq, gaskiya ta zo masa ba zata, shine manzon Allah kawai yana zaune kawai sai bagtatan kawai sai aka bashi annabta. Wadda wannan yake nuna maka kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai yana da kwantan annabtan ba ne. Inda yana jiran annabtan ta zo saboda bautar da yake, ai kaga lokacin da mala'ikan ya zo masa da annabtan, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai firgita ba. Duk abin da kake tsammanin zai zo ya same ka sai ya zo maka, ai ba zai firgita ka ba yi. Amma yanzu baka tsammanin abu sai ya zo ma, zai firgita ka.
Wannan maganar fa ku ji ta sosai, tana da ƙalubale ne a kanta ita wannan maganar. Wannan shi yasa malamai suka ce wa fi zalika raddun ila iftira'il mustashriqun. Wannan fafaji'ahu da so cikin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka annab, sai malaika ya zo masa bazata sai bashi annabta. Wannan yake raddi zuwa ga 'yan ciranin addini orientalist, 'yan ciranin addini orientalist. Kaga yanzu sun kawo wani sabon iskanci ma, cewa wai sun je sun samu gwamnatin Saudiya cewa suna so a yi wani sabon addini. Shi wannan addinin tun da dai gaba ɗaya da Yahudawa da Nasara da Musulmai kowa yana iddi'a'in zuwa ga Annabi Ibrahim ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslim. Allah da kanshi musu raddi. Kaga wani sabon iskanci bai suka ce wai tunda wai to ai Yahudawa suna ci Annabi Ibrahim, suke intisabi zuwa ga Annabi Ibrahim, su ma dai Annabi Nasara ma suna intisabi zuwa ga Annabi Ibrahim, Musulma suna intisabi zuwa ga Annabi Ibrahim, kowa yana ci Annabi Ibrahim nashi ne. To abin mai sauƙi ne mana. Abin da za a yi, a kawo wani addini wanda shi wannan addinin a ajiye musuluncin, a ajiye nasarancin, a ajiye yahudancin, kawai a ce Ibrahimiyya. Wani addini sabo shi kuma Ibrahimiyya, kawai yanzu yabi Ibrahimiyanci za a yi. To ai Allah ya faɗi cewa Allah ya san wannan abin zai zo taso ai, sai Allah ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan, da suke cewa Yahuda suke cewa Ibrahim nasu, Allah ya ce ba Yahudan ba ne. Kaga sai Allah ya cire su. Wala nasraniyan baban sa, to sun fita. Walakin kana hanifan musliman, kenan mu din da ake cewa mu bar namu mu bi sabon, to ai dama mu din Annabi Ibrahim namu ne ai. Ko muna ganewa kuwa? Yanzu ana ta mus, an hada, an samu mutanen Katolika a Rome, an samu mutanen ina a Israel, an samu an zo a Saudiya an kawo musu wannan bill din cewa ya kamata a samar da wani addini, musulmi ya daina kyamar ba Yahude, ba Yahude ne kyamar ba Nasare, ba Nasare daina kyamar musulmi, a hada addini, a tada wani addini guda ɗaya, musulmi su daina bauta a Kaaba, a daina aikin hajji, a koma Annabi Ibrahim shine yayi kaza, kawai a wannan za a yi, kawai a tada wani addini, addinin Ibrahimiyanci kawai. Kowa ya daina kyamar ko addini ya zama gaba ɗaya addinai ukun nan a dunkule su kuma guda ɗaya. Eh, alamar ƙarshen duniya kuwa. Kai ka ji fa. Cikin wannan shekara fa aka tada wannan, okay, ƙarshen last year aka tada wannan iskancin bill ɗin. Yanzu ana ta moves akan shi. Ana shigarwa.
Na me na musu ma da ba ake musu?
Na?
Ba ake musu.
Ba musu ake ba Alaji, wato ana tattaunawa akai. Eh, ana tattaunawa ne a ga ya za a cimma, ya za a samar da shi wannan addinin.
Su mutanen Saudiya sun yarda ne?
A to ai an kai musu ne yanzu dai Alaji. Su wannan almustashriqun wanda su suke ganin addini bara a haɗe shi a waje guda ɗaya. To su suke cewa wai anna Muhammadan qarid da annabuwata ba'da taqdidin daqiq. Wai suka ce bayan sun yi bincike mai zurfi, su wannan fa orientalist din suke cewa wai bayan sun yi bincike sosai, su wai theologist ne a babin addini, su suna bincike ne a babin addinai da yawa, yan cirani. Da haka bayan sun bincika sosai sun gane cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya dinga yi a zaman shi a garu Hira, wai neman annabta yake Allah ya bashi. Nema yake Allah ya bashi annabta. Shi yasa ya katange kansa yake ta bauta, yake ta bauta, Allah ya ga wannan sai Allah ya bashi. Wa idadin sabiq, kuma sannan tun a baya ma da ya zama ba yana da amana, ya zama baya ƙarya, baya kaza, wai yana ta tanadi ne Allah ya kalli abin da yake Allah ya bashi annabta. Sannan kuma bayan nan ya dinga karance-karancen littafan Ahlul kitabi, ya dinga karanta littafin at-taura, ya dinga karanta littafin injila, Bible tsohon alƙawari da sabon alƙawari, ya dinga karantawa. Allah madaukin sarki ya ga cewa dai gashi nan yana ta karanta littafan Allah da ya saukar daga sama, wannan zai sa Ubangiji ya ga dacewar ya bashi annabta. Idan ka kalli wannan maganganun kadai, kalmar faji'ahul haq, annabtan aka kawo masa isa bazata, ya rusa duk wannan abin da suka faɗa. In yana tsammanin abin me yasa zai firgita? Ba zai firgita ba. An gane? Li'anna mufaja'a. Nawawi yake cewa saboda abu ya zo maka bazata yana rusa maka duk abin da ka tanadin sa a baya. In aka ce abu ya zo ya firgita ka, to duk abin da kake da shiri akan shi wannan abin a baya to ya rusa shi. Allah ya sa muna ganewa. Misali, ka je auren mace, da ka je auren mace lokacin da kuke soyayya da ita, baka taba ganin ta ba.
In kullun ka zo hira a cikin duhu kuke yin hira. Ko kuma misali a ce kana ganin fuskarta, amma fuskarta farasol ce, masha Allah, farasol. Da aka kawo maka ita ɗaki, kullun hannunta da safa, kafarta da socks. Da aka kawo maka ita ɗaki, sai da cire hijabinta, an riga an yi aure ai. Sai ka ga ashe inda ya gwaza ci. Na? Oh, eh, ana buga garma. Eh, bari yi haƙuri. Ana buga garwa. Eh fa, haƙuri, haƙuri, ai haƙuri. Haƙuri. To shikenan, Coke da Fanta ne. Anan ba buga garwa ai wa? Na ai haƙuri. Na buga garwa. Yau ba su da nan. Ya haƙuri. Ashe Fanta da Coke ne. Daga nan zuwa nan Fanta. Duk sauran kuma Coke ne. Yanzu kaga lokacin da ka kunna wuta, kaga tukala. Ai zaka firgita ai. Saboda baka yi tsammanin kaga haka ba. Amma dama idan tun kafin ka aure ta dama ka san nan din bleaching ne, kai ka sani dama. Ko da baka taba ganin sauran wajen, in ka gani dama kana tsammanin kaga baki a ƙasa. Ai ba zai firgita ka ba ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Nawawi yake cewa inda manzon Allah yana tsammanin za a bashi annabta, ko yana da kwantanta, ko yana yin wani aiki dan a bashi annabta, ai da fa zai firgita ba ai. Firgita shi ta nuna cewa bai yi wani shiri a baya na a bashi annabta ba. Allah ya sa mun gane. Maganar da suka yi na cewa manzo Allah ya karanta littafan At-Taura da Injila, shi yasa wai yana so shi ma a bashi littafi irin wannan, Qur'ani ma ya kareta su. Cikin suratul Ankabut aya ta 48. Allah ya ce ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Da ya Muhammad ba kasance kana karanta wani abu da littafi kafin zuwan Qur'ani ba, wala takhudu bi yaminik, ba ka rubutu da hannun damanka, idan lartabal mubtilun. Da a ce ka iya karatu, ka karanta littafin At-Taura, ka karanta littafin Injila, kana rubutu da hannunka, Allah ya ce ai da mubtilun, mabarnata, ai da sun yi kokonto su ce ai dama ai kana da ta kwarewa, ai dama ka karanta, yanzu kawai kana ɗauko labarin ne. A cikin suratul Shura aya ta 52 Allah ya ce kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tatlu min qablihi wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ya ce ya Muhammad da ba kasance da mun kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce hakan nan muka yi wahayi zuwa gare ka. Sai ce me? Ma kunta tadri mal kitab. Allah ya ce da ba kasance ka san littafi ba, ba kai karatu ba da, walal iman, da baka san me ake cewa imani ba, walakin Allah ya ce sai dai nuran, wani haske ne na hadibihi man nasha'u min ibadina, muke shaida wanda muke so cikin bayinmu. Kaga Allah ba sai yake sai ya ce a lokacin da muka baka, lokacin muka shiryar da kai zuwa ga wannan hasken, da kinan baka ma san shi ba. Sannan wannan ya rusa wannan tunanin nasu. Akwai maganar Dr. Mustapha Sibai yake cewa anna Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yakun yastashiqu nubuwa. Mustapha Sibai, Dr. Mustapha Sibai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana dakwantan annabta ko yana leƙen a bashi annabta ba, wala ya halum biha. Manzo Allah bai ma mafarkin za a bashi annabta. Ko a mafarki manzo Allah baya mafarkin, dan ba abin da zaka ce bari kai mafarkin sa ba ne ai. Baya mafarkin ma za a bashi annabta. An gane? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana keɓance kansa ne, keɓancewar da yake ma ba shi ya sa wa kansa ba, Ubangiji ne ya sa masa keɓewar. Me yasa? Saboda za a bashi wani abu mai wahala, shine annabta. An gane? Za a bashi wani abu mai wahala shine annabta. Har ma da ya zo jana na Khadija ya bayyana mata abin da ya gani, annabi ya firgita, ya tsorata, ya razana, ya zo gida yana ta karkarwa, ya ce zammiluni zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. Na Khadija ta ɗauko bargo ta lulluɓe shi, aka ce ya ayyuhal muzammil, ya ka wanda ke lulluɓe. Kaga inda a ce na tsammanin abin ba zai tsorata tsoratar da har matar shi za ta dinga rarrashi shi don ta kwantar masa hankali har ma ya ce a lulluɓe shi ba. Allah ya sa mun gane. Annabi a lokacin ma da aka yi wannan matsewa da za mu zo mu ji, malaika Jibril ya matse shi, ya sake shi, ya matse shi, ya ce sa iqra, ya ce kai karatu, ya ce ban iya karatu ba. Ya sake matse shi, ya ce kai karatu, ya ce ban iya karatu ba. Ya sake matse manzon Allah, ya ce numfashi na kaman zai ɗauke, ya ce kai karatu, ya ce ban iya karatu ba. Sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, zuwa aya 5 ɗin nan. A lokacin ma malaika Jibril bai gaya manzon Allah cewa ya zama annabi ba, bai gaya masa ba. Sai daga bayan nan Manzo Allah sallallahu alaihi sai ga malaika Jibril bayan ya je gida an lulluɓe shi, an kai shi yan Waraka ibn Nawfal ma ya ga musu cewa wannan abin da yake zuwa maka namusin ladhi ja'a Musa, ja'a li Musa ne, malaika Jibril da yake zuwa Musa ne. A lokacin ma Waraka ya gaya masa abin da hasashe shi ya gaya masa ne, ya ce a'a, har ma yake Waraka yake cewa za a fitar da kai a garinka. Za mu zo mu ji a ƙarshen hadisin. Yaji manzo Allah ya ce za a kore ni a garin annabi. Waraka ya ce ƙwarai za a kore ka a garin ku. Yace ai babu wani annabi, babu wani mutum da ya taba zuwa da irin abin da kai shi face sai an yi adawa da shi, za a kore ka. A bayan ya sun dawo gida da Khadija, manzo Allah ya sake fita. A lokacin ne malaika Jibril ya bayyana ga manzon Allah, ya ce masa ya Muhammad, ya ce masa ya Muhammad. Manzo Allah daga kai sama sai ya gan shi a surarsa akan kujera tsakanin sama da ƙasa, ya ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne, wa ana Jibril, ni kuma sunana Jibrilu. A lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara razana kuma ya ƙara komawa gida. Wannan a karo na biyu fa kenan. Manzon Allah ya ƙara ganin shi, ya ƙara tsorata, ya ƙara komawa gida. Idan da a ce na da kwancan abin, ai ba zai ƙara tsorata ba ai. To a lokacin ne manzon Allah ya san cewa shi fa annabi ne. Allah ya sa muna ganewa. Sannan da suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayya da hannun shi ya rubuta Qur'anin sa. Mustashriqun orientalist suna da wannan maganar cewa ai Qur'anin ma annabi da hannun shi ya rubuta, da aka yi kiwa abin sai. Allah madauki sarki cikin suratul Furqan aya ta 5 aya zuwa ta 6, Allah ya ce wa qalu as-satirul awwal naktatabaha. Suka ce ai Muhammad labaran mutanen farko, labarin da ya ji na tatsuniya a da cewa an yi wani Buktansar, an yi wani Hirakla, an yi wani wane ne, an yi wani wane ne, an gane, an yi wani Zulkarnaini, an yi wani Akadir, an yi wani waye. Wannan labaran da ya dan samu gutsura gutsuran su shine fa Muhammad ya zo kawai ya gaggaya mutane a cikin littafinsa. Ba ganin ga labarin sa Annabi Musa, labarin su waye, labarin su waye. Allah ya ce wa qalu asadirul awwalin. Na ban ji ba? Eh, suka ce asadirul awwalin, ai labarurrukan mutanen farko ne ya dinga rubutawa da hannunsa. Iktatabaha, ya rubuta, fa yatumla alaihi bukratan wa asila, ake masa shiftansa safiya da yammaci kawai, shifta ake masa kawai, shifta aka masa. Da haka ba wani wai Allah ba ne ba shi kawai, kawai da hannunsa ya labaran mutanen da ya karanta kawai ya zo ya rubuci da hannunsa. Sai Allah ya ce to in dai wannan shi ne tunanin su tun ƴan daɗin sun yi wannan tunanin, arnan yanzu ma suna yi. Kul, ce ne musu ya Muhammad, anzalahu alladhi ya'lamu sirra, wanda ya sauka maka wannan Qur'ani shine wanda ya san sirri, sirrin da fis samawati wal ard, sirrin da ke cikin sammai da ƙasai. Innahu kana ghafurar rahima, Allah ya kasance mai rahama ne mai jin kai. Da haka malaika Jibril ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cewa faja'ahul malak, malaika Jibril ya zo masa, faja'ahul malak, malaika ya zo masa, wa qala, sai ya ce masa iqra, ya ce kai karatu. Yace ma ana bai qare, ya ce ni fa ban iya karatu ba. Fa akhazani, ya ce sai ya kama ni, hatta balaga min aljuhdi, muna cikin muluwa lulu ne fa, fala hatta balaga min aljuhda, har sai da numfashi na ya kusa daukewa, na jina wahala. Summa arsalani, sai ya sake ni. Summa qala iqra, sai ce mun kai karatu. Sai ce ma ana bai kare, ce ni ban iya karatu ba. Fa akhazani, malaika ya ƙara kama shi ya matse shi, fa ghaddani, ya matse ni. Asaniya, karo na biyu, hatta balaga min aljahda, har sai da na ji numfashi na kaman zai ɗauke, har sai da ƙarfi na ya kaman zai kare. Summa arsalani, sai ya ƙyale ni, sai ya ce mu iqra, ya ce kai karatu. Fa qultu ma ana bai kare, nace sai ni fa ban iya karatu ba fa. Yaya wanda bai iya karatu ba za a ce ya rubuta? Ya za a ce ya karantar an rubuta wanda bai iya ba? Wanda kaga duk wanda yake cewa ya iya, shi yanzu yana so ya faɗa manzo Allah cewa ya fi manzo Allah sanin kanshi da kanshi ne. Shi annabin ya ce bai iya ba, kai kuma ka ce ya iya, shi yasa ma ya rubuta, shi kuma ya ce bai iya ba. Yanzu nawa za a ɗauka? Kun gane sannan? Ana magana ne akan annabin. Kai ka ce annabin ya iya karatu, ya iya rubutu, shi yasa ya rubuta Qur'ani. Shi kuma annabin da ake kesin akan shi, shi kuma ya ce bai iya ba. Allah ma ya ce bai iya ba. Ai mutum kowa, ai ba wanda ya kai sanin kanka da kanka ai. Kaga yanzu annabin da kansa ya yi raddi cewa bai iya ba. Fa khazani, manzo Allah ya kama ni, fa ghaddani, ya matse ni karo na uku, summa arsalani, sannan sai ya ƙyale ni. Fa qala, sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, ya halicci mutum daga tsoka. Iqra wa rabbukal akram, kai Ubangiji kai karatu Ubangijinka mafi girma. Ibn Hajar yake cewa hikimar da yasa aka matse manzon Allah Hikima ce ta a hana shi juyawa. Malaika Jibril ya matse shi, ya damƙe shi a waje guda saboda ya hana shi juye-juye. Kar annabi ya samu dama ya juya ya kalli gefe. Kaga idan yanzu mutum ya zo maka ko kuma wani abu da zai tsorata kai zuma gaban ka, farkon abin da zaka fara shine kayi tunanin ina ne mafita. Ta ƙofar da ake shigowa kogon, ta ƙofar mala'ikan ya shigo kuma ƙofar ya tare. In yanzu a ce bai matse manzo Allah ya damƙe shi a waje guda ba, annabi zai fatin da yanzu ya rufe ƙofa, to ta ina ne zan nemi mafita? Outlet ina ne exit point ko? To shi yasa sai ma shi dan kar manzo Allah ya kalli gefe da gefe ma saboda neman mafita. Me yasa ya masa haka? Ala ihdari qalbihi, saboda manzo Allah ya saboda a tattara zuciyar manzo Allah waje guda dan saƙon da shi mala'ika Jibril zai bashi. Idan yanzu ya zama hankalinka gaba ɗaya na kaina, ba kallon wani gefe gefe, ai zuciyar gaba ɗaya zai tana kan me nake faɗa ne ko? Amma zai zama kana jin me nake faɗa, amma hankalinka yana waje. Kaga hankalinka ya rabu gida nawa? Biyu. Kana ɗan jiji, kana ɗan kalle kalle, zai yi faɗa abu ma baka ma kiyaye me na faɗa ba. To shi yasa aka matse shi dan ya zama hankalinsa gaba ɗaya na kan mala'ika Jibril. Kuma me yasa ya matse shi har so ɗaya, har so biyu, har so uku? Saka ce saboda a bayyana masa, a nuna masa wahalar abin da za a bashi. Shi yasa aka wahalar da shi tun a farko, aka matse shi har sai da ya ji kamar numfashi zai ɗauke, sai aka sake shi. Saboda ya gane cewa abin da za a bashi yana da wahala, shi yasa kafin a bashi sai da aka bashi wahala. An gane ko? Sannan abin da za a bashi yana da nauyi, shi yasa Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Sannan wannan yasa malamin Ibn Hajar yake cewa wannan abin da ya faru da manzon Allah na nuna masa nauyin abin da za a bashi yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sha wahala wajen da'awa. Shi yasa manzon Allah ya sha wahala. Sahabbansa za su sha wahala tare da shi, dan abin da ya shafe shi ya shafe su. Musulmai masu da'awa wadda za su bi tafarkin manzon Allah wajen kira akan saƙon da aka ba manzon Allah, kafin a bashi da ya sha wahala, to su ma za su sha wahala. A saƙon da za a ba annabi sai da aka shi sha wahala aka bashi, dan annabi zai sha wahala wajen ɗauka. To duk wanda zai ɗauki wannan layin, to shi ma zai sha wahala wajen ɗauka. Duk wanda yana da awa shi ya san wahalar da yake sha. Hanya ce wadda tana da hatsari, kowa da sanin shi shiga. Duk wanda yana karantar da mutane to ya san dama hanya tana da wahala ya shiga, ya san tana da hatsari ya shiga. Rayuwarka, lafiyarka, kominka kawai zai zama destabilize ta kowane gefe da awa za ta yi affecting ɗinka. An gane? Jikinka, baccinka, kominka kawai zai zama kawai kai baka da tsari sai abin da ita da'awar ta baka dama. Da aka fa inna da'i ila Allah la budda an yatahayya. Wajibi dukkan wanda zai kira zuwa ga addinin Allah ya shirya, wa yasta'idda li hamli iba'i da'awa, ya ɗauki da shirya domin ɗaukan wahalar da'awan, dan ba abu ne mai sauƙi. Wa sallah bi salahil ilm, kuma ana so ya sifantu ya sa makamai na ilimi. Saboda idan yanzu kana karantar da hadisi, zai yi tambaya ta fiqh za ta zo, tambaya ta lugha za ta zo, tafsiri za ta zo. Aya yanzu gashi muna karanta hadisi amma ayoyi suna zuwa. Da haka dole ta ko ina sai ka sifantu da ilimi ta kowane gefe, saboda zaka dinga neman su a kowane lokaci. Sannan kuma wal jiddu, ana so mai da'awa ya zamanto mai himma, wal ijtihad ya zamanto mai ƙoƙari, wal ikhlas ya daure dan Allah, wal inabati ila Allah ya dinga komiyar da al'amarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah. In ka ansa tambaya ka ce wallahu a'lam. Wattaqwa, ya zama yana da kiyaye dokokin Allah, abin da Allah ya ce yana, abin da Allah ya ce ya bari yana bari. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Wa uddatun qawiyya, ana so kuma ya zama yana da tanadi mai ƙarfi. Shi yasa Imam Shafi cewa lan ta ilma illa bi sittatin, ba za ka sami sai ka samu matakai guda shida. Daga ciki akwai tanadi na kuɗi, wal mal, dole ya zama kana da kuɗi siyan tafai, siyan takaddu na karatu. Wa muqaddimat tusahhil alaihi muhimmatid da'wa, ana so dukkan malami ya zama yana da wasu abubuwa wadda za su dinga taimaka masa wajen sauƙaƙa masa da'awar tashi. Ya wasu hanyoyi zai bi wajen isar da saƙon zuwa ga mutane, wasu hanyoyi zai bi wajen saƙon ya ji inda ake so ya ji, ya za a yi mutane su fahimta, ya za a yi mutane su gane. Dole ya zama yana da wasu tanadi wadda za su dinga sauƙa masa aikin da'awan nashi, kamar da Allah yake cewa inna sanulqi alayka qawlan saqila, ya Muhammad za mu saukan maka magana mai nauyi cikin suratul Muzammil aya ta 5. Magana ce mai nauyi, amma an baka dama ka bi hanyoyin da kuma za ka iya ɗaukan su da sauƙi wajen isar da su wa'annan saƙonnin.
Allah ya sa mun gane. Shi sa manzo Allah ya zauna a Makka, ya je Ta'if, daga Ta'if ya tafi Madina, duka yana so ya sama kanshi sauƙi ne wajen a karɓi saƙon, wajen isar da saƙon zuwa ga wadda aka ce isar da saƙon zuwa gare su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.